Da farko ina mai miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko da damar tsallake duk wani turaku ko in ce wani koma baya da muka samu a wannan shekara da ta wuce ta shekara 2023, da kuma ya ba mu damar gayyatan ku inda za mu nuna muku kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu. A haka zalika ina mai miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma Malam Dikko Umar Radda PhD, a bisa ga irin gagarumar gudunmawar da yake ba mu wannan runduna tamu a yadda ya kamata. Haka zalika ina mai miƙa godiyarmu ga mai girma Inspector General na 'yan sanda, wato IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM, bisa ga irin gudunmawarsa da kuma rawar ganin da yake takawa wanda ya kawo mu ga wannan gagarumar nasarori da muka samu a wannan shekara ta gabata kamar yadda kuke gani haka. A bisa baya ga haka, a wannan shekara da ta gabata ta 2023, a rundunar a cikin manya-manyan rahotanni da aka samu guda 938, rundunar ta yi nasarar cafke wayanda ake zargi da hannu a cikin wayannan rahotanni kimanin mutum 1,627, kuma a halin yanzu rundunar ta miƙa kimanin rahotanni 855 bisa ga suna gaban kotu a inda suke fuskantar shari'o'i a kotuna daban-daban a cikin wannan jiha tamu mai albarka. A haka zalika rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 258 wanda ake zargi da hannu da kuma aikata laifin sata ko in ce fashi da makami, kimanin mutane 64 da ake zargin su da aikata laifin sata da garkuwa da mutane, sai kimanin mutane 176 da ake zargin su da laifin aikata laifin kisan kai, sai kimanin mutane 369 wanda ake zargin su da aikata laifin fyaɗe ko luwaɗi. A har ila yau akwai kimanin mutane 495 da aka kama bisa ga zargin su da aikata laifuka daban-daban wanda ban ambata ba a nan sama. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kubuto kimanin mutane 171 wanda aka sace kuma aka garkuwa da su a lokuta daban-daban a wannan shekara ta gabata, da kuma kimanin mutane 67 wanda aka so a yi fasa ƙauri da su. Rundunar ta yi nasarar kubuto da su daga hannun masu wannan fasa ƙauri. Har ila yau rundunar ta yi nasarar hallaka kimanin mutane 5 da ake zargin su da sata da garkuwa da mutane da kuma ƙwato wa'innan kayan laifuka da kuke gani kamar haka. Kimanin bindiga ƙirar AK-47 guda 12, kimanin harsasai guda 1,500, sannan sai dabbobi kimanin guda 700 da kuma motoci da babura da ake zargi na sata ne. Rundunar ta yi nasarar ƙwato kimanin guda 12 har ila yau da kuma wasu wayoyi da ake zargin su da na sata ne. Sai muggan ƙwayoyi wanda ya haɗa da Rafanol da Exol da Rebozol da Diazol da kuma wannan ganye da kuke gani da ake zargin shi da tabar wiwi kamar haka. A daidai wannan gaba ina mai miƙa godiyarmu ga 'yan uwana 'yan jarida